Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa rikicin da ake yi da Iran har yanzu bai ƙare ba. Yana mai cewa har yanzu akwai manyan batutuwan tsaro da ke damun ƙasarsa da ƙawayenta. Wata hira da ya yi da kafafen yaɗa labarai na Amurka, Netanyahu ya ce Isra'ila na ganin cewa har yanzu Iran na da tarin sinadarin uranium da aka tace sosai, wanda ake dangantawa da shirye-shiryen nukiliya. Ya bayyana cewa dole ne a ɗauki mataki kan wannan batu kafin a ce rikici ya zo ƙarshe. Ya kuma jaddada cewa hare-haren da aka kai sun rage wasu daga cikin ƙarfin Iran, amma a cewarsa har yanzu akwai sauran abubuwan da Isra'ila ke kallo a matsayin barazana. Wannan furuci nasa ya sake tayar da hankula a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a tsakanin Tehran da Washington. Rahotanni sun nuna cewa jami'an tsaro da masu lura da al'amuran siyasa na ƙasa da ƙasa na ci gaba da nuna damuwa kan yiwuwar rikicin ya sake tsananta idan ba a samu mafita ta diflomasiya ba. Wasu masana kuma na ganin kalaman Netanyahu na nuna cewa har yanzu akwai yiwuwar ƙarin matakan soja ko matsin lamba a nan gaba. A gefe guda kuma, Iran ta sha nana ta cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne kawai, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da kira da a rage tashin hankali domin kaucewa rikici mafi girma a yankin. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.